Turƙashi gaskiyar abin da ke faruwa dangane da batun tserewar Shugaba Muhammadu Bazoum da ake ta raɗe-raɗi. Inda ba ku manta ba, an jiyo ƙara harbe-harben bindiga inda aka dinga musayar wuta tsakanin wasu sojojin juyin mulki da kuma wasu sojoji da ke tsaron wani babban jami'in tsaro a Nijar. Sai dai kuma bayan wancan artabu da aka yi tsakanin sojojin na Nijar da kuma sojojin da ke tsare da wani babban ma'aikaci a Nijar da za a iya cewa tawagar sojojin juyin mulki suka nufi domin kama sa. A wancan rana dai ne aka fara raɗe-raɗin cewa Shugaba Muhammad Bazoum ne ke ƙoƙarin tserewa. Sai dai kuma wancan artabun daban, kuma maganar tserewar Shugaba Bazoum daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kun fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata a Jamhuriyar Nijar, inda ake ganin cewa an fara artabu tsakanin sojojin juyin mulki da wani babban jami'in tsaron Nijar ɗin. Sai dai kuma hakan bai hana sojojin na juyin mulki awon gaba da wancan jami'i ba. Kwatsam kuma bayan gama wancan artabu ne aka samu labarin, wato a wata jarida ta tabbatar da cewa Shugaba Muhammad Bazoum ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi, wato zuwa Najeriya. Sai dai kuma majiyar ta tabbatar da cewa Bazoum ɗin bai samu damar tserewar ba, kuma yana nan yanzu haka tsare a ƙarƙashin kulawar sojojin. Amma dai majiyar take tabbatar da cewa Bazoum ɗin zai a tura shi gidan yari. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da yadda sojojin suke ci gaba da tsare Bazoum ɗin da iyalansa a wannan wuri tun bayan kifar da gwamnatinsa a wasan shi wata 3 kenan. Yanzu haka dai bayan wato takunkuman ƙungiyar ECOWAS da kuma yadda ƙasashe da dama suka yi ca kan sojojin na juyin mulki, da kuma yadda ake ganin cewa tamkar kifar da gwamnatin ta Bazoum ya kasance wani abu ne na zalunci. A yayin da kuma 'yan ƙasa ke ci gaba da goya ma sojojin baya, suke kuma ci gaba da ba su goyon baya da jinjina musu. Za a iya cewa dai wannan wata sabuwar dambarwa ce da ke ci gaba da barkewa a Nijar ɗin, wanda tun wancan lokaci za a iya cewa aka shiga wani yanayi a ƙasar sakamakon wato halin da ake ciki yanzu. Kuɗaɗen ƙasar ma sun zama wani yanayi wanda ya ƙara canji ya tsada, kuma ana ci gaba da samun wato matsaloli ta ɓangaren wato kayan masarufi da sauransu. Kaɗan daga illolin da juyin mulki ke haddasawa ƙasa kenan. Yanzu haka dai za a iya cewa har yanzu Bazoum ɗin na ƙarƙashin kulawar waɗannan sojojin juyin mulki ne, ba batun da ake yi na tserewarsa ba. Babu wata matabbata da ta nuna cewa Bazoum ɗin ya tsere zuwa Najeriya kamar yadda ake zarge-zarge. Yanzu haka dai yana ƙarƙashin kulawar sojojin shi da iyalansa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.